Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Mai martaba sarki mai murabus ne babu lafiya, yanzu haka an ce jikinsa ko motsi baya yi, yana kwance kamar gawa. Hadimai ne ke tafiya suna tattauna maganar cikin jimami. A wani lokacin hankalin Haidar a tashe yake sosai, sai shige da fice yake yi. So yake private jet ɗin Asad da za a ɗauke shi a kai shi Germany ya zama ready, domin yanayin jikinsa ya gegeta shi. Dukkan iyalansa suna zagaye da shi, har 'ya'yansa mata da suke gidajen mazajensu sun hallara, suna zaune an saka shi a tsakiya. Kowa ya yi shiru ana yi masa tofi, masu kuka suna kuka, masu jimami suna jimami. Wani farin siririn mutum zaune kusa da shi sanye da lab coat, kana ganin sa zaka fahimci likita ne saboda yanda yake ta haɗa magani da allurai yana yi masa ko za a samu ya motsa, amma abin ya ci tura, sai idanu kawai da yake bin mutanen ɗakin da shi. Bayan ya kammala ya kalle su ya ce, "I'm sorry to say, na kasa gane abin da yake damunsa. Tafiya Germany ɗin kamar yadda Haidar ya faɗa is better." Mai martaba sarki mai riƙon ƙwarya ya ce, "Doctor, jiya fa lafiya lau yake, menene ya same shi da sauri haka?" Doctor ya ce, "Allah taimaki sarki, gaskiya ba na ce ba, kuma ita kaddara tana samun mutum ne a kowane lokaci ko da bai shirya ba." Cikin gamsuwa ya ce, "Haka ne kam, Allah ya bashi lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Haidar ya shigo ya ce, "Komai ya zama ready, za mu iya tafiya yanzu." Mai martaba sarki mai riƙon ƙwarya ya ce, "Haidar, da ni ya kamata a yi tafiyar nan." "A'a ranka ya daɗe, in hakan ta faru ba mu cika masa burinsa na ƙin son a bar masarauta babu shugaba ba. A yi haƙuri mu fara yin gaba, daga baya sai a samu damar zuwa." Ya girgiza kai alamun haka ne. Waziri zai yi magana, Haidar ya riga shi da cewa, "Ni da shi kawai za mu tafi a yanzu, mama ko Hajiya ko Ammi, inda wacce za ta biyo bayan shi sai ta zo daga baya. Yanzu kam emergency muke son tafiyar." Ya faɗa yana ɗaure fuskarsa don baya so ma ya bawa Waziri damar ganin dariyarsa balle ya ce masa zai je. Ƙarasawa wajen sa Haidar ya ce, "Na shigo da mota nan, mu fita da shi." Duka tare suka miƙe da Haidar da sabon sarki da doctor, suka ɗauke shi suka fitar da shi aka sanya shi a mota. Haidar ne ya kuma dawowa ya shiga ɗakinsa, jim kaɗan ya dawo da ƙaramar jaka a hannunsa. Kiɗin motar ne ya faɗa a ƙasa, ya juya zai ɗauka suka haɗa idanu da mama. Irin kallon da ta yi masa ya saka shi ya gano mai take nufi. Ta tashi ta fita daga falon, ya fita shi ma ya saka jakar a bayan motar. Kasancewar doguwa ce, a baya aka kwantar da mai martaba. Ya bi bayan mama da sauri. A ƙaramin falon ta na biyu ya same ta, ya shigo da sauri ya ce, "Mama, sauri nake yi." Ta ce, "Na san sauri kake yi ai. Tambayar ka zan yi ka kuma bani amsa. Idan ka yi min ƙarya Allah ya isa ban yafe maka ba Haidar." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, menene yayi zafi haka?" Ya faɗa a ruɗe yana kallanta. Ta ja tsaki ta ce, "Ka dai ji me nace ai." Jikinsa yayi sanyi sosai ya ce, "Insha Allah ba zan faɗi ƙarya ba. A wanne gari Asad yake a Egypt?" Gabansa ne ya faɗi jin tambayar da ta yi masa. Ya kalle ta ya ga sai kallonsa take yi. Kowanne yanayi nasa tana karanta. Ya sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Idan ka yi min ƙarya wallahi ban yafe maka ba Haidar. Na san ka san komai, raina min hankali kawai kake yi." Haidar ya ce, "Don Allah mama na ta daina faɗin haka akan ɗanta." "To faɗa min," ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido. Haidar ya sauke numfashi cikin rashin abin yi ya ce, "Cairo, wani hotel ko kuma wani estate?" Haidar ji yayi kamar ya kurma ihu, ya shafa kansa kafin ya kalle ta ya ce, "Four Seasons Hotel." Girgiza kai ta yi ta ce, "Four Seasons Hotel? Kana nufin hotel mai tsada kuka sauƙi 'yar talakawa wacce ba taɓa kwana a AC ba har sai da kuka ba su gida? Room number fa?" Haidar ya ce, "Special room." Kai ta girgiza tana kallon sa. Ganin haka ya saka shi niyyar fita. Ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Idan ka sake ka kira Asad ka sanar da shi cewar ka faɗa min inda yake, ban yafe maka ba, kuma kar ka saka ran zan yafe maka har a tashi duniya." Jikinsa ne ya sake yin sanyi, ya tsaya cak bai juyo ba, yana ji kamar yayi kuka domin ya san tabbas akwai abin da zai faru. Gashi baya son abin da zai raba dan uwansa da abin da yake so, ga kuma abin da mama ta ce. Ya juyo ya ce, "Allah ya huci zuciyar mama. Ina roƙon mama da ta yi min afuwa a zuciyarta, ba ni da laifin komai. Na wuce Germany ina neman albarkar mama." Ya faɗa yana fita da sauri. Numfashi ta fesar.
Ta yi murmushi ta ce, "Suhaima," ta faɗa da ɗan ƙarfi. Suhaima da ta shigo lokacin cikin jimamin jikin mahaifinta ta ce, "Na'am, kina da bizar Egypt?" "Eh, ina da ita, amma ina jin saura bai fi sati 2 ta yi expire ba. Ki nema mana ticket ni da ke na zuwa Cairo. In zai yiwu, jirgin yau nake so da daddare, idan babu kuma da sassafe za ki yi booking." Suhaima ta bi ta da kallo ta ce, "To, amma mama, me za mu je yi a can?" Ta kalle ta ta ce, "Ki yi abin da na ce malama, in ba za ki je ba, ki nema min ni kaɗai, ba lallai sai da ke ba." Suhaima ganin ta fusata ya saka ta ce, "Allah ya huci zuciyar mama, zan yi abin da kike so, wanne hotel zan yi booking?" Da hannu ta yi mata alama da kowanne. Suhaima ta wuce ta shiga ciki, zuciyarta cike da tunanin abin da za su je yi a Cairo. Mama ta sauke numfashi tana hasaso abin da zai faru a can, domin ta sha alwashin sai ta raba Asad da Rauda ko da za ta dawo babu rai. Dama mai martaba ne ya yi mata katanga da hakan, yanzu kuma katangar ta rushe, za ta yi dukkan abin da take so ba tare da saninsa ba, tunda ba lafiya yake da ita ba. Ta yi murmushi ta ce, "Ga nan zuwa Asad." Bayan Rauda ta farka ta ji daɗin jikinta sosai, ta yi sallah ta sake yin wanka ta fito falo, bata gan shi ba amma akwai abinci. Ta zauna ta ci bayan ta kalli wani katon madubi da yake falon. Tashi tsaye ta yi tana kallon kanta, sanye take cikin doguwar riga mai faɗi, ta saka hularta tana kallonta. Ita kanta burge kanta take yi, domin kuwa ita kanta ta san ta yi kyau, fatarta ta murje sai sheƙi take yi, ga ƙiba da ta yi. Duk wata komaɗa nama ya cike shi, duk da dai daman ba ta da rama. Murmushi ta yi tunawa da abin da ya faru sau biyu a tsakaninta da Asad, sai ta saka hannu ta rufe fuskarta tana murmushi. Shi ma da yake bayanta murmushin yayi, dan ya tabbata abin da ya tuna ita ma shi ta tuna. Shi kan bai ga baki da munin da mama take maimaitawa a kanta ba, musamman da ya ga fatar jikinta har ta fi fuskar ta haske. Kyawunta yake gani shi kan fiye da komai, baya ganin muni ko baki a tattare da ita. A hankali ya tako inda take har lokacin hannunta na kan fuskarta, ya ƙaraso ya zura hannayensa. Ya riƙe shafaffen cikinta, ya haɗe bayanta da jikinsa, ya rungume ta tsamtsam ta baya, ya ɗora kansa a kafaɗarta, yana kallonta ta madubin, har lokacin fuskarsa da murmushi, kuma haƙoransa suna waje. Cak ya ga ta tsaya tana buɗe idanuwanta a hankali, suna haɗa ido ta yi saurin rufe idanuwanta, ya yi wa kunnenta kiss. Ta ji sautin har cikin ƙwaƙwalwarta, ya lura ta fara son sa kamar yadda yake son ta. Hakan ya saka yake jin farin ciki fiye da baya, ya kalle ta ya ga tana murmushi amma idanuwanta a rufe. Juyo da ita yayi, ta koma ta juyawa madubin baya. Shine yake kallon madubin, ya rungume ta very tight, yana ji kamar wani ne zai zo ya raba su a lokacin. Sun jima a haka babu wanda yake yi wani magana kafin ya sassauta rikon da ya yi mata, ya dago da fuskar ta ya ga har lokacin idanuwanta a rufe yake. Ya yi wa idanun nata kiss, ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "I'm in love with you, my love." Wani iri ta ji gashin jikinta yana tashi, ta sake kwantar da kanta a ƙirjinsa, ta riƙe shi da hannayenta da suke bayansa, shi ma ya riƙe ta kafin ya sake ta. Ya kalli doguwar rigar jikinta ya ga ta yi mata kyau sosai, ta haska ta, kasancewar kalar ta ja ce, sai kamshin humra take yi mai daɗi. Mayafin doguwar rigar ya gani a gefe, ya ɗauka ya yafa mata, ya riƙo hannunta ya ja, sai ya ga tana turjewa. Ta kuma ɗan rufe idanuwanta da alamun akwai abin da yake mata ciwo. Ƙare mata kallo ya yi tun daga sama har ƙasa. Sai ya fahimci dalilin tsayawar nata ya ce, "Okay, sorry kin ji, amma sai mun je kin ga doctor." Rike hannunta ya kuma yi a hankali suka fita daga ɗakin ya rufe, suka shiga elevator suka sauka. Sai a nan ne ta tabbatar da ana rana a garin, ganin rana ta kwalle sosai, suka shiga mota ya ja suka tafi. Asibiti suka fara zuwa ba don taso ba aka bata magani, suka sake fitowa suka shiga motar. Kasuwa ya kai ta suka shiga. Ya kalle ta ya ce, "Ki ɗauki dukkan abin da kike so sannan ki yi tsaraba." Murmushi ta yi ta fara ɗaukar dogayen riguna da riga da skirt da na riga da wando, don in ya zamanta a ƙasar tana jin daɗin saka su sosai. Kaɗan ya ga ta ɗiba ya kalle ta yi mata alama da ta ƙara. Ai kuwa ta ci gaba da ɗibar abin da take so tana ɗaukar wasu umma. Ta cika basket tab bayan ta gama suka ƙarasa ya biya kuɗin. Aka cika musu manyan ledoji guda uku aka kai musu har mota suka shiga suka tafi. Gani yayi tana ta farin ciki sai kawai ya canja hanya suka wuce wajen wasan yara. Sai da suka yi sallah sannan suka shiga. Nan Rauda ta dinga karo da 'ya'yan Larabawa suna ta wasa. Ta yi murmushi tana kallon wajen. Tiket ya siya musu na lilo mai kyau wanda yake lulawa har sararin samaniya suka hawo. Ganin yadda yake gudu a sama sai ta kwanta a jikinsa tana cikuikuye masa riga. Dama shi haka yake so ya riƙe a barsa suna juyawa a sama. Ji take kamar kanta yana juyawa, kasancewar karon farkonta kenan. Suna sauka sai da ya riƙe ta don kamar za ta faɗi, ya zaunar da ita ta sha ruwa.
Suna barin wajen suka wuce wani lafiyayyen garden da masoya ke zuwa. Suna shiga ta ga wasu shuke-shuke da fitilu a ko'ina. Mata da miji suna zazzaune, kowanne da kalar soyayyar da yake nuna wa matarsa. Kallonsa ta yi, suka haɗa idanu, ta ce, "Wajen yayi kyau sosai." Murmushi ya yi mata. Ta zauna akan grass carpet, ya zauna shi ma, sai ta zame ta kwanta a cinyarsa. Ganin duk haka Larabawan suka yi a wajen, bai hana ta ba, yana riƙe da hannunta, ya sunkuyar da kansa ya yi mata kiss a goshi. Aka kawo musu abin motsa baki, bai sha ba, ita ma haka. Suna nan zaune a nan aka yi isha'i sannan suka bar wajen. Magana bata haɗa su sosai ba, amma zuciyoyinsu na amsar saƙon kowa, musamman murmushin da yake sakarwa Rauda. Ji ta yi kamar za ta faɗi saboda yadda yake ratsa ta. Katafaren restaurant suka shiga, aka yi odar abinci. Suka ci shi da ita, ba su jima a nan ba suka wuce Home of Ice Cream. Ita ce kawai ta sha, shi kan bai sha ba. Sai ta shanye suka shiga mota, tana sauke numfashi ta ce, "Na gaji na kuma ƙoshi." Bai ce mata komai ba, da niyyarsa su wuce wani wurin, amma jin ta gaji sai ya fasa, kawai suka ɗauki hanyar hotel. Yana ajiye motar ya sanya ma'aikatan suka yi gaba da kayanta, su kuma suna takawa a hankali, hannun sarsarƙe da na juna. Ta kalle shi, shi ma ya kalle ta, sai ta ɓoye fuska, ya yi mata murmushi suka shiga elevator. Falon duhu sosai, bata tsaya kunna haske ba, ta shiga ɗaki domin fitsari take ji. Bayan ta fito daga ban ɗaki ta dawo falon. Turus ta yi, ganin abin da yake a falon ya ɗauki hankalinta ya kuma burge ta. Tsayawa kawai ta yi tana kallo ko ina. Lafiyayyen flowers ne jajaye da yalaye an yi ado da su a falon, ga balloons a barbaje a ƙasa, kiɗa na tashi kaɗan-kaɗan irin wanda ake kira slow music ɗin nan, sak irin decoration ɗin India. Wajen yayi bala'in kyau. Ta tsaya a tsakiya inda balloons ɗin suke tana kalla tana dariya cikin burgewa. Dan ba gani ta taɓa yi ba a zahiri, ƙananan flowers ne a zube a kan carpet ɗin wanda ya mamaye falon, ko ina yayi kyau, sai kamshi da yake tashi a wajen. Ga fitilar take kawowa tana ɗaukewa kalar blue. Murmushi take saki sosai wanda gaba ɗaya ya ƙi boyuwa. Asad ne ya zo ya riƙe ta sosai a jikinsa yana jera mata kyawawan kisses a wuyanta wanda ya saka ta kusa zaucewa. Ta riƙe shi ƙamƙam a jikinta, zuciyarta bugawa take yi sosai domin ta fahimci wani saƙo ne a cikin waƙar da ke tashi a ɗakin. Hakan ya saka ta cewa ta riƙe shi sosai, shi kuma yana ta yi mata kisses a dukkan inda idanuwansa ya je wurin. Cikin lokaci kankani dukkaninsu gangar jikinsu da zuciyarsu ta yi nisa cikin soyayya da ƙaunar junansu. Shauƙi ne yake ɗaukar su dukkaninsu, ta riƙe shi ƙamƙam, shi ma haka. Yana yawo da hannunsa a jikinta, sakinta yayi ya ɗago da kanta yana kallon idanuwanta ya ce, "Ki yarda ko kar ki yarda, I love you for the sake of Allah." Yana kallonta tana kallonsa, ya sake furta mata kalmar da ta saka zuciyarta jijjiga, idanuwanta ya narai-narai kamar za ta zubar da hawaye. Tana kallonsa, shi kuma ita yake kallo. Hannunta ɗaya ya riƙe, ya ɗauko zobe mai kyau, ya kama yatsanta na kusa da ƙaramin ya zura mata shi, ya zauna cif-cif a hannunta, ya haska fatar hannunta sosai. Kallon zoben take yi, ta kalle shi, ya ɗaga mata kai ya ce, "Do you love me, Muwaddati?" Rauda bata san lokacin da ta ɗaga masa kai alamun e ba, sai kuma ta girgiza kai alamun a'a, tunawa da ƙalubalen da yake cikin aurensa. Hannayenta ya riƙe duka biyun yana ci gaba da kallon idonta, amma ya kasa yi mata magana sai kallo. "Akwai tarin ƙalubale a cikin zamana da kai. Ba na so sai na saki jiki da kai zuciyata ta yi nisa a ƙaunarka. Rana ɗaya ka rabu da ni. Abin da nake jin tsoro kenan, Prince. Shi yasa ba na son sakin jiki da kai saboda na san ban dace da kai ba." Ta faɗa a hankali tana kallon fuskarsa. Yanda take magana muryarta na shaking, idanunta na ƙoƙarin sako da hawaye. Ya saka shi matsar da bakinsa kusa da nata yi kissing kaɗan, ya janye bakinsa ya ce, "Babu abin da zai raba mu, ki yarda da ni. Zan kasance by your side forever." Kai ta girgiza tana kallon sa, hawaye suka sako mata tace, "Promise me, ka yi min alƙawarin ba za ka bar ni ba." Hannunta ya riƙe ya ja baya. Ya duka akan gwiwoyinsa duka biyun ya ce, "I promise you I will never ever leave you." Sai ya ɗan cije baki ya ce, "Ko mai zai faru ina tare da ke, ina son ki so mai yawa." Ya furta a sanyaye, muryarsa na yankewa, alamu sun nuna maganar da yake yi ta yi yawa. Binsa ta yi ta durƙusa ita ma ta ce, "Ka tabbatar ba za ka rabu da ni ba?" Kai ya ɗaga mata alamun e, ya matsa hannunta ya ce, "I'm very much sure, Mawaddati." Kallonsa ta yi da kai ya yi mata alamun tana son sa, sai ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ta ce, "I love you." Jawo hannunta ya yi suka yi baya, ta kwanta a jikinsa, shi ma ya kwanta a kan carpet ɗin flat, yana kallonta tana kallonsa.
Hannunsa yana zagaye da ƙugunta. Juyawa yayi ta koma ƙasa, shi kuma ya dawo sama. Yana gefe yana kallonta cikin blue light. A hankali ya ce, "Repeat it again," ya faɗa cikin muryar da ita kaɗai ce kawai za ta ji. "I love you so much." Bakinta ne ya yi shiru lokacin da ya fara kissing ɗinta cikin shauƙin soyayya mai nuna tsantsar kewa da ƙauna a bayyane. Waƙar da ke tashi ce ta sake jefa su cikin shauƙi, suka yi nisa a cikin sabon yanayin da suka tsinci kansu. Suna kwance cikin flowers masu kyau da ƙamshi, ƙauna da soyayya na sake narkar da zuciyoyinsu. Tuni Rauda ta yi nisa cikin duniyar da yake so ta je, shi ma ya yi nisa a cikinta. Kamar an saka masa remote ya dakata da abin da yake yi, ya dafe kansa da hannunsa, ya koma gefe yana jan numfashinsa, har lokacin hannunsa yana kansa yana sauke ajiyar zuciya. Rauda ganin yanayin da ya shiga sai ta janye jikinta ta tashi da sauri, ta shiga ɗaki tana sauke numfashi. Duk a tunaninta ciwon da take da shi ne ya dakatar da shi yin abin da yake niyya. Ya jima a haka kafin ya tashi jikinsa a sanyaye, ya shiga ɗaki zuciyarsa cike da tsoro da tunanin dalilin yanayinsa da kuma abin da ya janyo tsayawar komai ba tare da ya shirya ba. Zuciyar Rauda bugawa take sosai, tana dafe da ita har lokacin idanunta a kulle yake. Babu abin da take gani sai abubuwan da suka faru a lokaci kaɗan da ya shuɗe. Gani take kamar a mafarki abin ya faru, ba gaskiya ba ne. Ta buɗe idonta tana kallon fuskarta, sai ta rufe idanunta. Tunawa da abin da ta furta masa ta sake dafe zuciyarta, tana jin yan take bugawa da sauri. Ke Rauda, anya baki yi gangancin barin gangar jikinki da zuciyarki fadawa tarkon soyayyar wannan bawan Allah ba? Kin sani shi ba daidai yake da ke ba, me yasa zaki bari ruɗin kalamansa su yi tasiri a kanki? Ki ja jikinki, ki tuna matsayinki, sannan ki tuna wacece babarsa, har kashe ki ta turo a yi don kawai ba ta son ki. Ki san abin yi kafin wankin hula ya kai ki dare. Salon bugun zuciyarta ne ya canja, ya koma na tsoro da fargaba, domin abin da zuciyarta ta faɗa mata gaskiya ne, ta tabbatar ba ƙarya ba. Ita ba Sara Asad bace tabbas, amma gashi ta yi sake zuciyarta ta fara yin nisa a cikin ƙaunarsa. Kanta ta dafe a bayyane ta ce, ya yi min alƙawarin ba zai bar ni ba, na san kuma zai cika. Ta faɗa tana dafe kanta da hannunta. Numfashi take saukewa a hankali. Kafin ta tashi jikinta a sanyaye ta shiga ban ɗaki. A ɓangaren Asad, tun da ya shiga ɗakin yake zaune yana tunanin abin da yake faruwa da shi, wanda hakan bai taɓa faruwa ba, bai kuma taɓa tunanin zai faru ɗin ba. Kansa yake ji yana juyawa. Ya tashi zaune ya yi shiru, yana tunanin abin da ya faru har hakan ta kasance. Tunanin ya ga ba zai yi masa ba sai ya shiga ban ɗaki shaf-shaf ya yi wanka ya fito, ya canja kaya ya fita daga ɗakin baki ɗaya. Asibiti ya wuce kai tsaye ya kai kansa, ya sanar da su matsalar da ke faruwa. Aka shiga yi masa gwaje-gwaje a nan take, amma babu wata matsala da aka gani a tare da shi. Magani suka bashi wanda zai yi amfani da shi, jikinsa duka a sanye ya baro asibitin. Ko da ya koma gida ɗaki kawai ya wuce, ya kalli agogo, ya ga dare ya raba, ya yarda ya tayar da sallah kamar kullum. Ya jima yana ibada har aka yi asuba, sannan ya nemi waje ya kwanta. Duk da ba baccin yake ji ba, zuciyarsa a cushe take, ya rasa tunanin ma da zai yi gaba ɗaya domin damuwa ta yi masa yawa. Zuciyarsa bugawa take da sauri da sauri. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.